A'a, Suda, Suda. Suda mai yawan labari. Kowa ya ganki ya gano labari.
Haka ne ko?
Haba, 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 haba. Allah sarki.
Ai dan labari na ban kai ka labari ba.
A kai, haba, wane ni? Su Carki suna nan, ni na ce wani abu.
A'a, mu ai haya manya ne ai.
To.
Sai mun ga za a yi ba daidai ba mu taushe mutum.
Ko a wani gurin kogo ce ai.
Ban ga abokinka ba.
Zai zo, ya tafi neman labari.
Labari kuma?
Ya tafi neman labari. Ai mu da inda muke kowa da aikinsa.
Ko dai kike?
Ai kowa da aikinsa ai.
To ai tunda na ce zan zo ni yau, ai labari na waje na.
Ai idan na ji labarin nan kamar shi ne a kunnensa.
Bayan mun gama magana zan zo mu ƙarisa maganar mu na kwanaki.
Na gaya miki Hajjaji, duk abin da kika faɗa a kunnensa kamar shi kika gaya. Eh, ki faɗa gaba ɗan naɗe.
Da Allah da Carki. Abin da za a yi, kina ji da kyau kuma ai da ni da shi duk ɗaya ne. Ai ba ma rabuwa. Kawai abin da kika wancan yadda aka yi ko ba na nan. Ko ba haka ba, na tafi neman yayin sheka. To saboda haka yanzu tunda Allah ya sa ni ina nan. Kin gane, in kika faɗa zan gaya marma. Eh, ai da ni da shi duk ɗaya ne ai, ba ma rabuwa hanta da jini.
Haka ake.
Eh, ba ni labari in ji.
Shi yayin shekan nan me ake da shi a bamu mu ma muna bara?
Au. Baki san inda nake gida ba kenan. Ha ba Suda. Da
To kai a shekar waye da yake ɗeban shekaka ne? Kai da kake a bakin ruwa dan mugunta.
To sai in yi inda za a cutan kenan kake nufi.
Ah, to yau cutar sa kai?
Kai na gane ka, Carki.
Hajiya.
Mugunta za ka yi min irin taku ta Fulani.
Hajiya.
Kin san ɗaki.
Ka ga bari mu ɗauko labarin mu da ya kamata.
Hajiya. Me kika gunto yau ki fesa mana yau a nan gurin?
Kuma kin ga Suda wallahi sai
Dan mu zauren nan daman nan eh.
Sai ta yi garin tamu.
Eh, Eh.
Ka san mu ka bare. Yan uwan buzaye ne.
Haka ne.
Shi kuma Carki dan uwan Fulani ne.
Eh.
Shi kuma Kojai dan uwan maroka ne.
Eh. Haka ne.
Eh, Ba labari.
To. To ka raba aikin.
Eh.
Kwanaki mun zauna mun tattauna maganganu akan zamantakewar aure.
Wannan haka yake. Eh.
Amma ba mu zauna muka warware menene zai kawo mafita da warware dukkan abubuwan da yake kawo kisan aure ba.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma kin ga wannan lokacin da muka zauna?
Eh.
Duk abin da kika faɗa ɗin nan, kina tafiya na gaya wa ɗan uwana, na ce wannan fa karatu na yi, kuma dai na je na zaunar da mata na gaba ɗaya na karanta musu. To da alama sun fara ɗauka ne.
To alhamdulillah.
Eh, da alama sun fara ɗauka.
Yawwa, ina jin ki ka Suda.
To, Mun fara kuma aka kira ni na tashi na tafi.
Na'am.
To ni abin da nake dubawa a nan shine mun kawo matsalolin da suke faruwa a zamantakewar aure. To me yasa auren yake mutuwa? Me yasa a daina mutuwar auren? Kin auri miji, kina tare da miji. Ya kamata a ce ki san waye mijinki. Ki san abin da yake so, ki san abin da baya so.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Idan mace ta san wannan, to fa ta gama da namiji. Duk abin da take buƙata ta same shi a wurinsa. Kuma shi zamantakewar auren nan gabaki ɗaya da muke yi haƙuri ne fa. Idan babu haƙuri ba za a taɓa zama ba.
Ibada ne ma.
To.
Ibada ne.
Yauwa, shi dama auren nan da aka gina shi tun farko ana cewa a so so so. Ai ba akan son ake zama ba. Akan bigiran haƙuri ake zama.
Haka.
In an ce son za a riƙe ka, to ba za a zauna ba.
Haka.
Dole sai an ɗauko haƙurin an riƙe shi, shine ginshiƙin zamantakewar auren.
Haka.
Ki zama mai kau da kai.
Wato
Idan kin gani, ki ƙi gani. Idan kin ji, ki ƙi ji.
Haka.
To sai a zauna lafiya. Ina jin ka.
Kun ga dai zancen nan da aka yi ran nan ba ni. Amma yanzu wato na caccako wasu zantattukan daga cikin wannan zantattuka naki. Kina dai magana daidai akan maganar mutuwan aure da kuma ainihin zamantakewar auren.
Shine kawai.
To ai Suda, abin da muka sani ne, abin da muka bari ne, abin kuma da ba a yi ne yanzu.
Haka ne.
Yanzu idan kika tsaya kamar ni ka bare zuwa ke Suda, eh, zuwa kamar kai Carki. Gaba ɗaya mu nan ba wanda bai san lokacin da ake neman auren. Yadda muka je ina misali fa zan maka fa, a ce kai kake neman wannan zaka aure ta. Idan fa ka bata abin hannu da hannu ba ta karɓa ba. Eh?
Saboda me?
Saboda jin kunya. Kuma ba ta zauna kan tabarma na macen za ta koma ta zauna.
Da can kenan.
Da can. Kuma ba za ta zo daga cikin gidansa ba sai da 'yan rakiya. Kuma idan ta fito sai da buta za ta fito ko da ruwan sha. Ina irin wannan tarbiyyar take?
Gaskiya ne.
Ya aka aka sake ta?
Gaskiya an sake ta.
Iya?
Yanzu kuma zai a can.
Sannan ina zuwa dai tukuna Carki. Ai na zama kabare din kuma kan kabarin zan hau. Ka gane? Sannan bayan wannan idan ya tana son abu.
Eh.
Ba za ta taɓa gaya maka ba, sai dai ta gaya abokinka. Kuma idan aka ce yau ga sirikinta nan ya biyo wani hanya, in ta fella da gudu daga nan sai ta kai yanka zare, ba ta tsaya ba, wai kansa hannu.
Wannan haka yake.
Shekara za a haɗa mahaifin miji bai ga matar ba. Duk ina wannan kunya take na aka suke taɓata. To yanzu sai muka dawo wani lokaci, lokacin da ike sunan lokacin yanzu kiri da muzo. Ai soyayya tun Allah yake barinta, wallahi tun Allah yake barinta. Kai uba Ba za nan.
Ka bare. Abinda nake so.
Duk wannan maganganun mun tattauna su a baya.
Kun gane? Bayan an Bayan an tauna wannan, hajiya.
Na'am.
Yanzu idan aka ce yanzu maciji ya zo ya wuce ta nan, sai a kashe shi. In aka cin naka, sai a kashe shi. In aka kura, sai a kashe ta.
Kuma sai a kyala kunama.
Kunamar ma kashe ta ke.
Ai to.
To ni tsammani na duk kiyayya ce ta sa ake kashe su.
Zahiri.
To abinda nake so in tambaye ki, me zaki ce akan ɓangaren ku da kuke zafafa kishi kuna kashe mazajen ku?
To.
Eh.
To ainihin kaga mata suna wannan, sai ɗauke shi kamar jahilci. Ai Allah ne ya ce ayi huɗu. In ba za ka yi huɗu, ka yi uku, ka yi biyu. In ba za ka sai ka tsaya da ƙwaya ɗaya. Sai na ga idan har ba a auren biyu, uku, hudun, ta ya za a yi mu namu ƴaƴan su auru?
Eh, gaskiya.
Ai ni ba na kin kishiya. In har ba ki yadda da kanki ba, wallahi to ba za ki yadda da kishiya ba.
Gaskiya.
Abu da nake duba anan, kishiya abokiyar zama ce.
Gaskiya.
Idan ta zo kuna rayuwa, wataran baki da lafiya, za ta taimaka ma 'ya'yanki da mijinki. Idan aka ce baki da kishiyar nan, yaya ake ciki? Mijin ne zai miki komai, ya bar sana'arsa ya zauna iya bauta miki a gida da 'ya'yanki?
Gaskiya ne su da, amma dai ruwa a kofi sai ka tsoma yatsa za ka san da zafi tukun. Kishi irin na kwanta mata kici ke baki damu ba.
To me ne abin damuwa a ciki?
Babu.
To ni abinda dai bana so shine na ga cewa duk inda zaka ga an yi auren nan, ana gina shi ne akan soyayya. Amma sai a ce mace ta turo mutum daga bene, ta burma masa wuka, ta zuba masa wani abu, bera ya cinye, wane ne? To ni nake ganin wannan menene mafita irin wannan lamarin?
Wannan duk rashin tarbiyya ne. In har akwai tarbiyya a cikin rayuwar mu ta 'ya'ya mata, duk wani abun ba za mu yi shi ba.
To kuma kin manta ga jarabar soyayya da Allah ya ɗora mana ta 'ya'ya. Dan makoci ba za ka yi wa ɗansa faɗa ba. Kuna uwa ɗaya uba ɗaya da mutum, wai ba za ka yi wa ɗansa faɗa ba, sai ya je kotu. Idan kuma yake sai a ce a tafi caje musu. Wallahi.
Saboda hauka?
Uwa ɗaya uba ɗaya. Idan ka zo, wallahi tallahi ya hana yaran nan sakiya, shi kaɗai ne a unguwa, shi ke shi ana koma can dare lokaci ya yi bayan sallah ya za a kwanta. To yanzu saboda Allah yanzu yaran nan ka ki magana kaza kaza, shi ke da sirri.
Abinda nake so yanzu mu karkara wannan guri a zaure namu.
To.
Wancan zama mun yi magana akan matsalar mata, kin mana bayani. Wannan ma akan matsalar matan an yi bayani. To yanzu magana ce ƙwaya ɗaya, shawarar da za a bayar, don Allah bai wa mata shawarar da kamar ina ba da shawara kamar yadda na ce a nemi makaranta, da waccan shawarar da wannan, in kuka haɗe su a cikin aji, mata sai su fahimta.
Haka ne.
Gaskiya ne.
To amma a jakunan su ya za a yi su fahimci cewar a je makarantar, kuma ya za a yi a samu makarantar?
Makaranta ai gashi nan kullum ana faɗa a gidajen rediyo. An buɗe makarantu saboda su matan su je su ƙara koyo abubuwan da suka dace. Ni fa ina daɗa maimaita maka zancen nan guda ɗaya. Idan Allah ya haɗa ki aure da mutum, duk son da kike masa, idan babu haƙuri zaman ba zai yiwu ba.
Hajiya Suda, ban tare numfashinki ba, amma kamata yi a kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Gaskiya.
Kamar yaya?
Dalili, ana cewa za a gina makaranta mata su je mata, to su ma mazan a ba su haƙuri su bar matan su je makaranta. Ko ba kike nan ba ne ne? Kin san ko me sai da ilimi. Ni ba ilimi, ke ba ilimi, muna zaune jabar. An ce a je makaranta, na ta da fuffuka ina ce a ba za a je ba, za a je ba. To kin ga nan me aka yi? Kin ga an yi dan zaki dace ya na sha. Ko ba haka ba?
Ai a hankali a tafe za mu dawo kanku ku maza. Yanzu mu abubuwan da muke kuka mu akan mu matan ake magana, saboda matsalolin ya fi yawa akan mu akan naku.
Yanzu hajiya, abin da za a yi abin da za a yi, saboda mu manoma ne, lokaci ya yi.
Kin cewa
To.
Don Allah a daɗa gunto mana wasu abubuwan a zuwa fesa mana.
Kai kana rehe ba inda kake zuwa ka ɗebo labari.
Ah, to ai ni kullum na guri ɗaya.
Daga ka ci kuda sai dai ka ci kaska ka ci fara cikin saniya.
Ni na ga maka idan na je guri ba za a kwashe da lafiya da ni ba. Hajiya, ji a ɗan daɗa guntuwa zuwa fesa mana.
Insha Allah.
Eh, madalla, mun gode.
Shikenan.
Mun gode, mun gode.
To shikenan, na barku lafiya.
Wanda alheri koki ya tawo kura.
Mun gode, Allah ba da lada.
Kataka.
To shikenan.
Allah ba da lada.
Yawwa.
Allah ba da lada.
To na barku lafiya.
Allah ba da lada.
Na barku lafiya.
Allah ba da lada.
Yawwa.
Yau ban ganki da jakar ba yau.